Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan muguwar kishiya na biyu. Akwai wani mutum da matansa biyu, amarya da uwar gida. Amarya ba ta taɓa haihuwa ba, uwar gidan kuma tana da ‘'ya'ya biyar. Shi mijin kuma ba wanda ya tsana kamar uwar gidan da ‘'ya'yanta. Kullum in mijin ya tashi sai ya ɗauki dawa ya ba amarya, ya ɗauki kuka ya ba uwar gidan. Ana nan ana nan ran nan ya ba kowace abin da ya saba. Uwar gida ta je ta shuka tata kukar, amarya kuma ta niƙa tata, ta yi abinci suka cinye ita da mai gidanta. Da uwar gida ta shuka kukar sai ta yi wani tsafi akan duk wanda ya taɓa shukar ta, tsafin zai kama shi. Ana nan ana nan sai kuka ta girma, ta zuba ‘'ya'ya masu yawa. Ita kuma amarya da mai gidanta sun cinye dawarsu, kuma gashi ana yunwa a garin, sun rasa yadda za su yi. Uwar gida ta ce, "Bari in tsinko kukar nan ko za mu sami abin da za mu ci." Da ta tsinko sai ta ga ta zama dawa, ta je ta niƙa, ta sake tsinko kukar, ta busar da ita, ta niƙa, sai ta yi tuwo da miya, suka ci ita da ‘'ya'yanta. Ta aike wasu daga cikin ‘'ya'yanta su je su kira babansu, da suka je sai ya ce ba zai zo ba. Suka dawo suka gaya mata, duk da haka ranta bai ɓaci ba, ta sake aikawa. Mijin ya ce in tana son ya zo sai ta sami duwatsu ta jera tun daga bakin ƙofarta har ya zuwa inda yake. Ta ce to, ta samo duwatsu ta jera kamar yadda ya faɗa. Da ya tashi ya zo, sai ta ce masa, "Dama abinci ne na dafa, shi yasa nake neman ka zo ka ci." Ya karɓa kuwa ya cinye duka, ya lashe hannunsa har ma ya yi bacci. Da gari ya waye sai ya saci jiki, ya je ɗibar kukar don ya kai wa amarya. Da ya je sai tsafin uwar gida ya kama shi, ya fara waƙa yana cewa, "Fana fana ye kin kama ɓarawo, amma ba ɓarawo ba ne mijinki ne. Fana fana ye kin kama ɓarawo, amma ba ɓarawo ba ne mijinki ne." Sai ita amarya ta ce, "Yau ni ka sani?" Ta yi ta yi ta cire tsafin aljihunsa ta kasa. Suka ce sai a je a gaya wa sarki, sarki ya sa aka kirawo amarya, ta yi ta kasa. Ya ce a kirawo uwar gida, da ta zo sai ta cire tsafin daga aljihun mijin. Tsafin ya sake shi, wannan kenan.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.